Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya da suke bin bibiyan mu, ina muku fatan alkhairi. Sunana Umar Ismail Turawa. An haife ni shekara ta 20 kenan a garin Turawa. Na yi makarantar boko, na kai matsayin sakandare, na yi karatun Arabi, mun gode Allah mun samu na sallah. Sannan bacin haka mun sha gwagwarmaya, mun tafi Legas harkar sana'a har ta kai mu ga Bayelsa gidan gwangwan. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu muka dawo, ya juyo da ra'ayinmu, muka fara jarraba harkar waƙa.
Masha Allah. Me ya ja ra'ayinka akan harkar waƙoƙi?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina kan harkar waƙoƙi daga babban mawaƙin nan Hamisu Breaker, yanayin salon shi da yanayin inda yake faɗar kalmomin soyayya su suka ja ra'ayina. Ni ma har na ji ya za in fara yin waƙa.
Wato shi Hamisu Breaker ya san ka ko dai kawai iya supporter ne kawai?
Gaskiya ba mu taɓa haɗuwa ba, iya supporter ne, amma mun taɓa haɗuwa da yaron shi a Legas haka, kuma sannan an bani lambar Abba yaron shi wanda ya fara mai kiɗa. Allah bai sa mun haɗu da Breaker ba har yanzu.
Yanzu menene burinka ga wannan waƙar, ma'ana me kake so ka cimma game da wannan waƙoƙi da kake?
Gaskiya burina ga wannan waƙoƙi da nake, kuma burina da waƙa ta zamto min sana'a. Ni ma in kai matakin da kowane matakin mawaƙi yake kaiwa. Ko da dai ban laso can sama ba, ni ma a san ni, a yi gwagwarmaya da ni, in taimaki mutane ta sanadiyyar harkar waƙa, domin ita rayuwa dole sai an sha gwagwarmaya. Dukkan mawaƙin da ka gan shi sai ya sha wahala sannan daɗi zai zo mai.
Ka san akwai mawaƙa waɗanda za ka ga suna waƙa ne in an ɓata musu rai ko in an faranta musu, to kai wacce kake ci daga ciki, ko ra'ayinka kawai kake yi, ko kawai kana yin abubuwa ne kawai ko da ya faru ko kuma bai faru ba, ya kake salon waƙarka?
Gaskiya haka ne, salon yanayin waƙata idan na yi waƙa a yanzu wasu suna cewa ina yin ta ne kamar da habaici. Ni kuma waƙa ban ɗauke ta kamar da habaici ba, saboda in kai mun zan zo in nuna maka. Amma ni abin da na ɗauki waƙa kamar nishaɗi ce a rayuwa da kuma ta ɗebe maka kewa, ta ɗebe wa masoyanka kewa. Amma wasu sai su danganta ta da yanayin mutum yana yin habaici. Shi mawaƙi ba za ka yanke mai hukuncin ga abin da yake nufi ba in dai ba ka ji ra'ayin shi daga bakin shi ba.
Masha Allah. To yanzu a matsayinka na mawaƙi wanda yake tasowa, wanne shawara za ka ba wa manyan mawaƙa game da ire-iren ku masu tasowa?
Gaskiya haka ne, shawara da zan ba wa manyan mawaƙa game da ire-iren mu, mu na ƙasa ma wanda ba a san mu ba, cikin garin mu ma ba a gama sanin mu ba. A shawarance abin da nake ba mawaƙa shawara ba umarni ba. Ina ba su shawara don Allah, kamar inda suka yi suna suka ɗaukaka, ya kamata a ce su jawo na ƙasa da su, su nuna musu hanya da yanayin salon waƙa, da yanayin yadda za su rungumi mutum, da yanayin inda za su zuba hannun jali a kan mutum. Saboda ita harkar waƙa dole sai kana da jali, kuma sannan ƙaramin mawaƙi abin da yake wahalar da shi yanayin gwagwarmayar da zai yi na harkar rayuwa, ya za a yi ya samu kuɗin da zai je studio ya buga waƙa. Akwai masu basira a cikin ƙananun mawaƙa da dama, to amma dai abin da yake dakatar da su kuɗin da za su je su ɗauka su miƙa wa mai studio da kuɗin gwagwarmayar da za su yi transfer da kuma yanayin ya rayuwarsu take, wasu su suke tallafin iyayensu a ciki. To ka ga wannan yanayin in ya zo maka baka da kuɗi, ko da ka rubuta waƙa baka da damar zuwa ka je ka rero ta ka bugo ta. Kuma yawanci wasu kalaman na ƙananun mawaƙa yana fin na wasu manyan mawaƙan, amma wai ba ina musu cikashi ba ne, sai dai kuma shi in ƙaramin mawaƙi ya zuba kalma a ciki saboda muryar shi bata goge ba, ba a san shi ba, sai ka ji kwata-kwata ma yanayin baitin bai mai bai daɗi ba.
To masha Allah. Yanzu a ƙarshe wace shawara za ka ba kuma ƙananan mawaƙa irin ka masu tasowa?
Gaskiya ƙananun mawaƙa irina masu tasowa, ita waƙa dole sai kana ɗaukar shawara.
Waƙa ba haka take kara zube ba. Ita waƙa tamkar karatu ne, in ka bar ta da kwana ɗaya za ta bar ka da kwana biyu. Sannan wasu za su yinka kallon waƙa kamar ko aikin banza ce. Daga lokacin da ka fara sa ranka za ka yi waƙa, dole sai ka fara neman shawara wajen manyanka, ya za su sa maka albarka, kana so ka fara harkar waƙa, sannan ka fara sanin su wa za ka je ka shawarta a ɓangaren waƙa. Shin ta soyayya za ka yi, ta siyasa za ka yi, ko ƙasida za ka yi? Saboda akwai kalmomin da dole bai cancanta ba a ɗora cikin wa'annan baitukan na waƙa haka. Ƙananun mawaƙa irina masu tasowa, ko kuma in ce irina wanda muke so ma mu taso tunda ba mu fara tasowa ba, dole sai mun tsaya mun ja da baya, mun cire duk wani zulumi da tsoro a ciki, sannan mu nemi shawara wajen iyayen gidanmu haka.
To daga ƙarshe ka yi wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci da kuma wannan tasha tamu mai suna Anat Hausa TV fatan alkhairi.
Ina wa masoya fatan alkhairi da masu sauraron mu haka da masoyanmu masu goya mana baya. Saboda shi duk mawaƙi ko kuma ba ma mawaƙi ba haka, duk wani ɗan tafiyar gwagwarmaya ko da ɗan siyasa ne yana taƙama da masoya. Ballantana shi ko mawaƙi da za a gayyace shi ya je nan gidan biki, ya je nan wajen taro. Gaskiya muna jin daɗi in muka yi abu kuna bibiyan mu. Mune muku fatan alkhairi da kuma wannan tasha ta Anat TV wanda in muka yi waƙa kuna ɗora mana ita. Ubangiji Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara ci gaba, Allah ya ƙara musu ƙarfin kasuwanci a ciki da yawan masoya.
Mun gode.